بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din a ƙarƙashin wannan maudu'i mai magana akan taƙiyya a musulunci. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillah, akramakallah, har yanzu dai bamu gushe ba a cikin wannan maudu'i na taƙiyya, inda a zaman da ya gabata an shiga abin da ya shafi bahasi da yake magana akan taƙiyya a sunna, har kuka kawo ruwaya ko hadisi mai magana akan rufi'a an ummati tis'a, wanda kusan a nan ne muka kwana. Zan iya cewa kila ma akwai wasu ƙarin bayanai da za ku yi mana dangane da shi a matsayin matashiya. Da haka bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبو القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan bagire, a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawo kanmu wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Muna nan kamar da kuka faɗa a cikin abin da ya shafi wato taƙiyya a musulunci, kuma mun yi mana bayanai da suka gabata game da shi wannan maudu'u na ita taqiyya. Illa iyaka yanzu muna cikin abin da ya shafi wato kawo mana bayanai ne akan taqiyya din a cikin ruwayoyi na shi Manzo Muhammad dan Abdullah da kuma wato iyalan gidansa tsarkaka alaihimussalam. A zama da ya gabata, kamar yadda kuka faɗa cewa mun kawo wannan ruwaya mai cewa rufe an ummati tis'atun, wanda mun jero su muka yi bayani har muka kawo mahallin shahid a cikin wato ita wannan ruwaya din, wadda shi wannan mahallin shahidin shi ne ya shafi wato bahasinmu, shi ne ya shafi wato binciken da muke akan abin da ya shafi ita taqiyya.
Haka yake.
Wala Allah ya zamanto na ƙara wato ka mana ko da hadisi ɗaya ko kuma biyu ne, domin ya zamanto mun ɗan ƙara wato nuna mana wani abu akan wato shi al'amuran abin da ya shafi ita taqiyya ɗin a cikin ruwayoyi. A zaman da ya gabata, wacan ruwayan da na faɗa cewa rufi'a an ummati tis'atun ɗin nan, ba mu kaɗai ba ne muka kawo ita wannan ruwaya, wanda na yi magana a zaman da ya gabata cewa idan mutum yana da buƙata mubasharatan yaktub, inda ma yaktub maza yashuf, inda ma yaktub, inda idan ya rubuta akan wato wani shi zai iya gani misali.
Yana rubutawa
Ahsantum.
A waya ce ko a kwamfuta, inda ya nemi a Google shikenan.
Eh, na'am. Ahsantum. To zai ga abin da muke magana akan cewa lalle ba wai kawai mu kaɗai ba ne muka kawo ita wannan a ruwaya din ba. A ruwaya ce take wato dukkan bangarori na musulunci sun kawo ita ruwaya din a matsayin cewa lalle hadisi daga Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wadda wannan ruwaya a zahirin mun yi bayani akan cewa wannan wata ni'ima ce ga ita al'umma ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Zahirin abin da ruwa yake nuni haka ne, saboda shi manzan Allah ne yake cewa rufi'a an ummati tis'atun, wato an ɗauke al'umma ta waɗansu abubuwa guda tara, wanda yake nuna cewa kenan wala Allah zahirin ruwa yana nuna cewa kenan wala Allah da ba dan al'umma manzan Allah bace ba, to da abin ya hau a kansu. An lura ko? To tun da ya faɗa wannan ruwaya da ya nuna cewa kenan yanzu wannan wata rahama ce. An lura ko?
Wani rangwame ne aka yi.
Wani rangwame ne, albarkacin shi manzo din ne.
Waɗanda al'ummar da ta gabata su ba su samu wannan rangwamen.
Ba samu wannan rangwame din ba. Ahsantum kasiran, ahsantum kasiran. Albarkacin shi manzo din ne Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sai zamanto al'umma ta samu wannan rangwame din. So wala Allah ya zama na kawo mana kuma ruwaya daga gare shi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam game da abin da ya shafi ita dai taqiyya din, wanda duk abin da za mu yi bayani akan taqiyya, koyo muka karkare muka ce mun kammala taqiyya, to bahasi ya riga ya mai ake cewa ya gabata, kuma natija ko nata'ij sun fito. Al'ummar musulmi sun Jazakumullahu khairan.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Haka muke fata na ma, haka muke fata. Masu kallon mu sun ga cewa bahasin da muke yi wani bahasi ne wanda musulunci ya tabbatar, wanda malaman musulunci suka tabbatar, wanda alkur'ani ya tabbatar, wanda wato ruwayoyi suka tabbatar. So ban ga abin ɓoyewa ba a cikin taqiyya, ba wani abin ɓoyo, ba wani abin tuhuma cewa misali wani abu ne wanda ake tuhuman al'umma da shi.
Wato ba ba batun aibatawa, ba wani abin aibi.
Babu tun zancen a aibata wato masu yi. Kuma su ma waɗanda suke wato aibata masu yi ɗin, a aikace suna yi, a aikace a cikin wato lamuran su na yau da kullum da suke wato aiwatarwa tsakaninsu da al'umma, suna aikata taqiyya bila shi'ur, ba tare da sun yi ihsasi ba suna aikata taqiyya. An lura ko? So kenan taqiyya wani abu ne wanda yake misali mutum mai hankali ya kaɗan inkarin taqiyya, ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. A zamantakewan al'umma dole sai taqiyya ne. A haska mana shi wannan littafi din na Usulul Kafi, al-mu'allif thiqatul Islami wato al-Kulaini kenan, al-Sheikh Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, al-mutawaffa 329 ne al-Hijriya, الناشر منشورات الفجر بيروت لبنان، جزء na 2, shafi na 168. A cikin wannan shafi din ya kama na ruwayoyi da suke magana ka abin da ya shafi a taqiyya. Ruwayoyin wala Allah ya zama to ruwaya bi zan karanta mana a ciki, kasantar a wannan shafi ɗin ruwaya biyu ya kawo mana, ko in ce sama ma da biyu. Mu dai mun ɗauko mana kawai iyakar su biyu ɗin ne kawai akai. Ga abin da yake cewa: Ali ibn Ibrahim an abihi an Hammad an Rub'i an Zurara an Abi Ja'farin alaihi salam qala: at-taqiyatu fi kulli daruratin wa sahibuha a'lamu biha hina tanzilu bihi. Ana gani ko? Ruwaya ta farko kenan. Ruwaya ta biyu yana cewa Ali ibn Ibrahim an abihi an ibn Abi Umair an ibn Uzaina an Isma'il al-Ju'fi wa Mu'ammar ibn Yahya ibn Samin wa Muhammad ibn Muslim wa Zurara qalu: سمعنا أبا جعفر عليه السلام يقول: التقية في كل شيء يضطر إليه ابن من؟ ابن آدم. شوف، فقد أحله الله له. رواية تفرقو تنا cewa A taƙaice ko in ce a gurguje, daga wato Zurara ne, ɗaya daga cikin wato almajirai kuma sahabbai na al'imam Sadiq alaihi salam, yana cewa, sannan kuma ya yi hadda wata mahanga akan cewa shi daga wato Abi Ja'far ya shi.
Na'am.
Anan yana nufin al'imam Muhammad bin Ali ne. Eh na'am, ya saboda ya ce an Abi Ja'far shine Muhammad bin Ali, al'imam Baqir kenan.
Eh, kasantuwar dama an ce shi kamar Zurara ya rayu duk biyun kenan.
Jazakumullah khair. Na'am. Na'am, akid, ai mun yi ishara a nan a wani zaman maki da suka gabata. An Abi Ja'far, wato daga Muhammad bin Ali alaihi salam, yana cewa attaqiyatu, taqiyya wacce muke bahasi akan ta yanzu, fi kulli daruratin, a cikin kowace lalura akwai taqiyya. A cikin kowane al'amari wanda mutum zai fuskanci matsala, in har bai taqiyya ba, to ana akwai taqiyya. Shi ne ke so yi mana bayani a nan. Fi kulli daruratin, daruran ma na kira ya kawo mana akai, bai kawo mana alif wallam ba ka ce ta ma'ahuda ce ko abin da ya kama da haka. Fi kulli daruratin, kowane wuri mutum ya ihsas, ya ji cewa lalle akwai matsala a wurin, in har ya bayyana abin da mutane ba sani ba, to ya taqiyya. Gashi ne ya ƙara kawo mana bayani, ya fassara mana wannan attaqiyatu fi kulli daruratin, ya fassara mana gashi a gaba. Sai ki cewa mi wa sahibuha, wanda zai taqiyya din, a'lamu biha, shine ya fi sanin inda ya dace din ya taqiyya. Mata hina tanzilu bihi, a lokacin taqiyya wato ta kama sa, shi ya fi sanin cewa ina ya kamata ya taqiyya. Wato shaks din mutum
Shi ya fi sanin yanzu a ina nake, waɗanne al'umma ce nake rayuwa cikinsu ko kuma nake tare da su.
Shi ya san yanzu a ina yake, tare da suwa yake, wani zamani yake, wani yanki yake, wani gari yake, mustawan mutanen ilmiyan, thaqafiyan, mujtama din su wane ne suke gaba gare shi, mustawan su ilmiya, diniya, su waye su. Yana kallon waɗannan mutanen. Ba za ka haɗa mutanen misali wanda yake yanzu yana hauza ba al'ilmiya, misali yanzu kana bahasul kharij ko kai doktor ne, ka zo ka samu mutanen wanda suke wato mabadi tasawuriya ɗin kalimat ɗin waɗansu kalmomi na harshen larabci suke koyo, sai ka zo ka buga masa kai akan su ne a ilmiyan, mantiqiyan, a hankalce wannan bai dace ba. So kenan shi mustawansa na ilimi dole ya zama ya sauko, ya zo ya yi mu'amala da abin da su mutane suka san don su fahimce sa. Amma a mustawansa na ilimi yanzu ya je ya yi karatun hausa ilmiya shekara misali 10, kawai ba abin da ke yawo cikin zihininsa sharif kawai sai istilahatul ilmiya. An lura ko? To ta zai zo yi mu'amala da mutane da su asasan ma ba su fahimci me ake magana akai ba, asasan ma ba san me wato ma'anan hauza ilmiya ba, kuma sai zai magana da su daidai wani mustawa nan ba zai yi ba ne. Dole ya sauko daidai inda su iya fahimtar sa. To a nan ko dole ya saka taqiya, lazim ya saka taqiya. Ba zai
Kamar akwai wata ruwaya da take ishara akan wannan ya cewa nahnu ma'ashar al-anbiya umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim.
li kulli ko na'am jazakumullahu khairan ala qadari uqulihim, mu yi magana da mutane gwargwadon yanda hankulansu yake, ba gwargwadon za mu iya buga musu ƙwaƙwalwa ba,
Ba yadda mu abin yake a cikin zukatanmu ba.
ahsantum ahsantum ahsantum
Saboda akwai lokacin da za ka yi magana da mutum sai ya zama ka me ake cewa ɗin nan, ka fitinar da shi.
ahsantum. Eh, ma shine ai to ma'anan ka buga masa ƙwaƙwalwa kenan, saboda ai ba zai iya ganewa ma, ba ma zai fahimce ka ba sosai, bai da ƙabiliya, bai da ƙabiliya, bai da haka a aikace.
Ba zai iya karɓar wannan jawabin ba. To haka a aiki ma.
A aikace dole ne ka zama tuka kalli al'umma suwa suke gaba gare ka. Wannan al'umma shin wayayyen mutane ne ko kuwa a'a a addinance sun yi karatu misali, ko kuwa a'a ba wai a addinance ba, a zamantakewa ne da kullum shin suna da ƙwaƙwalwa sai karɓan wani abu wanda yake ya saba ma al'adan da suka saba akai ko kuwa a'a. Waɗannan aknaf ɗin, waɗannan wato janibobin sai ka kalle su a matsayin ka na wanda kake wasa. Shi sai ke cewa me? Sai ke cewa wa sahibuha, sahiban taqiyya din, a'lamu biha mata hina tanzilu bihi, wato inda ta kama sa, a lokacin da ta kama sa shi ya kamata, shi ya san, shi ne kuma ya fi kowa sanin me ya kamata ya tashi da shi a wannan fage din. Shi yasa ba wai kawai muna magana a addinance ba, a kwakwalwance, a hankalce ba zai yi ba. Misali yanzu ka yi magana a matsayin ka na wanda kake misali kana me, kana SS1, ka zo ka yi ma dan primary 4, primary 5, ka yi mishi bayani gane, asasa ma ba zai fahimce ka ba. Dole sai ka yi mishi wannan.
Ma'ana ka ba shi wannan, wato kamar kuna ishara akan cewa karatun da ya kamata a ba ɗan sakandare ɗan aji kaza, in ka zo ka ce za ka bayar da shi ga ɗan firamare, to ba inda sai dai ka juya mai ƙwaƙwalwa.
Ahsantum ahsantum. A dan primary to ya zai fahimce ka? Ahsantum ahsantum malam Jamil. Allura to wannan shi muke so mai bayani akai. Dole na buƙatar me ka sassauto mustawansa, level din, me ake cewa marhala, mataki.
Mustawa komai mustawa yake.
Ka sauko a matakin da yake akai sai ya fahimce ka. Ta wannan matakin din kana iya dorawa, ka dora, ka dora, ka dora har ya gane me kake so kai shi akai. Shi ma ba a lokaci ɗaya ba, yana buƙatar mai tadarrush, yana buƙatar me ake cewa matattakala, daki daki.
Daki daki.
Wannan yana da mahimmanci sosai a zamantakewar da muke yi. Wannan taƙiyya tana ba mu wato me ake cewa tana ba mu darasa masu yawan gaske. Duk inda ya kamata mu yi tasarrufi to mu san suwa suke a gaba gare mu. Shi yasa ma ai ba wai wayewa bace, ba ƙwarewa bace, ba birgewa bace a ce duk abin da ka sani a ƙwaƙwalwa ka zo ka amake shi ka gaya mutane. Wannan yana cewa ma baka san ma wato baka san kiman karatu ba kenan. Mutum mai hankali ba zai yi bai ce duk abin da ya sani ne zai zo mi ya amake shi a gaban al'umma. Hallura ko kakan iya faɗin abin da kake ganin za su iya karɓe ka ko za su iya fahimce ka ma me kake suka yi magana akai. Shi yasa kuskure ne ka fassara mutum, ka fassara mutum baka tambaye shi cewa me yake nufi da wannan abin. Wala Allah kai ga abin da ka fahimta. Shi yasa ma a rubutu mutum in ya rubutu yakan kai wato wanda yake ya san wannan harshe din ko wannan yare ya duba masa, ya gyara masa, saboda rubutun zai iya yanka wuya idan wani bahaushe ya karanta sa. Sai in ya ce a nan fa in abin da ake nufi da kaza kaza nake nufi, ko kuma misali aka kira mu da mai rubutu a ce me kake nufi, ce a ni ga abin da nake nufi, kalas, ya wanke kansa.
Ko kuma a lafazin da ya yi misali, me kake nufi da wannan abu? Abin da nake nufi shine kaza nake nufi. Khalas, ya wanke kansa. Saboda me? Saboda yayi bayani. Amma da zaran kawai kaga ya aikata wani aiki ko kuma ya faɗa wannan, sai ka ce a kawai duk yan kaza ne. To ya nuna cewa kenan baka mai adalci ba. To sahibuha, in ji al-Imam Muhammad ibn Ali, ke cewa mi a'lamu biha hina tanzilu bihi. Riwaya ta biyu yana cewa daga Isma'ila ne al-Ju'fi da Mu'ammar dan Yahaya dan Samin da Muhammad bin Muslim da Zurara. Waɗannan mutanen su suke cewa sami'ina, mun ji Aba Ja'far, wato shi Muhammad bin Ali din alaihi salam, yana cewa, wato al-Imam Bakar kenan, yana cewa at-taqiyatu fi kulli shay'in yutarru ilaihi ibn Adam. Yake cewa faqad madha ahallahu Allahu lahu. Taqiya a cikin komai ana iya yin ta, amma wannan abin wanda ɗan adam zai iya samun matsala a kansa, to a daidai wannan lokacin Allah ta'ala ya halatta masa ya taqiyya, ya jawwaza masa, ya ba shi shar'iyya, ya ba shi makulli a matsayin cewa duk sanda ka samu kanka a cikin matsala, ya kai ibn adam, a nan ka kenan ba ma musulmi ne shi kadai, cewa yi mi cewa ibn adam. Wato kaga yana cewa taqiyya ta yi daidai da mi da hankali, har wanda ke ba musulmi ba.
Fitra ce.
Fitra ce. Ahsantum kathiran, ahsantum. Fitra ce. Haka Allah ta'ala ya gina ɗan adam cewa idan mutum yana da wani abu wanda ya san cewa ba a fahimce sa ba, to a ɗabi'ancansa yakan ce to bari in canja taku ta yadda mutane su iya fahimta ta.
Kaga akar makalla, wannan kalmar ta fito da abubuwa sosai. Kaga canza taku ɗin nan da kai magana sosai.
Ahsantum. Shine Ahsantum. Bari in canza taku, bari in canza rawa, bari in canza mi sautan su fahimci menene, wato in yi abin da zai zama wato sun fahimci tare da su nake, ba ina mukhalafan su ne, ba ina saba musu ba akan al'amuran su ne. Saboda in na kawo wani abin da ke ba su san sa ba, to la shakka wala raiba za su mini mummunan fahimta, wal iyaz billah.
To anan ne waɗanda ba su idrakin abubuwan ba suke kallon cewa lokacin da ka zo kai wani abu wanda ya wato saboda ita al'umma iya abin da suka fahimta kenan, kai kuma ka ɓoye naka, to anan ne sai suke wato alakanta shi da abin da ya shafi wato munafunci.
Wal iyaz billah, cewa munafici ko Eh, haka ne.
A daidai lokacin nan bambancin su, kamar yadda a baya ma kun yi ishara cewa shi munafunci wato bayyanar da imani ne da ɓoye kafirci a zuci.
Jazakumullah khairan, ahsantum.
Saɓanin shi kuma ita kuma taƙiya bayyanar da abin da yake na zahiri ne da ɓoye imani a zuci.
Ahsantum. Sahih. To yanzu wannan kamar ishara ce basita, Malam Jamilu, wato na yi dan faɗa hadisai kamar guda biyu ne ƙari akan hadisin da ya gabata, cewa alal aƙalli dai yanzu mun kawo mana wato ruwayoyi, alal aƙalli mun kawo guda uku game da abin da ya shafi ita taqiyya. Amma fa suna da yawan gaske, suna da yawa, suna nan a cikin littattafan musulunci. Kawai dai na kawo a matsayin ishara tunda Alqur'ani ya riga ya kawo mana saraha. Qur'ani ya riga ya yanke hukunci cewa taqiyya halittacciyar abu ce.
Illa an tattaqu minkum tuqa.
Jazakumullahu khairan. Wato halittacciyar abu ce, Allah ta'ala ya shar'anta ta a cikin Alqur'ani. So kaga shi kuma Alqur'ani wanda yake shi la ya'tihi al-batil ne min bayni yadayhi wala min kalfi, tanzilu min hakimin hamid ne. Duk wanda yake cewa shi musulmi ne, to ya san cewa Alqur'ani wani abu ne yake qat'iyatu ma da sudur ne, daga Allah ta'ala ne, babu saɓani a cikin Alqur'ani. To shi ya fassara cewa me ake cewa taqiyya halittacciya ce. So kaga kenan yanzu in mun kawo ruwayi sai dai kawai mu kawo ishara ko ta'ayidat.
Sai dai Ta'ayidi ne da kuma ƙarin sharhi da sauransu a fahimci me ake nufi.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum, Malam Jamilu. To wannan shine.
Haka yake.
So ina ga yanzu abin da ya rage min a gaba, ya kamata in tafi misali a wata ruwayan da ya ce har yanzu a cikin shi wannan littafin Usulul Kafi. An lura ko? A cikin littafi na ba Usulul Kafi ba, littafin da na yi ishara a zaman da ya gabata na abin da ya shafi wato al-khisal ɗin nan. Al-khisal na kawo shi a zaman da ya gabata, to wala alai zaman to kuma na ƙara kawo muku shi anan, shi ma an faɗi wata ruwaya a cikin sa. Duk da yake na yi isharar ruwaya a zaman da ya gabata, in kuna iya tunawa ko wannan tisa'atun din a can na kawo ta.
Sosai.
Rufi'a an ummati tisa'atun din daga cikin al-khisal na kawo ta. To yanzu akwai wata ruwaya ƴar guntuwa ta birge ni sosai a cikin littafin. To mai wasa'il shi'a ya kawo ta, to sai dai na ƙi komawa a wajen sa, na koma a wajen asalin shi ma inda ya samo ruwaya din. A alkhisalu, tunda na nuna littafi a wancan zama, babu laifi zaman tuna ƙara nuna littafin a wannan zama din. Yana cewa alkhisalu al-mu'allif al-shaykh as-saduq Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn Babawai al-Qummi, مؤسسة النشر الإسلامي التابعة لجامعة المدرسين قم المشرفة إيران.
Wanda ya tahqiqi littafin Aliyu Akbar ne Al-Gaffari, juz'i na 2, shafi na 417. A wancan zaman ma wanda littafin na nuna. To kusan hadisin da na samo wancan rufi an ummati ɗin nan, to a nan ma na samo wannan wato ɗan guntun hadisi amma mai cike da ma'ana. Ga abin da ke cewa shi wannan hadisi mai ɗan guntu, ina cewa la hinsa wala kafarata ala man halafa taqiyatan yadfa'u bi dhalika zulman an nafsihi. Masha Allah.
Kamar yadda kace ruwaya ce gajeriya amma kuma cike da
Lahinsa amma mai cike da mai ake cewa fa'idoji masu yawan gaske. An lura ko? Lahinsa mutum ba zai rantsuwa ba, wala kafara, ba zai kuma ba da kafara ba, alaman halafa, ga wanda ya rantsuwa akan wani al'amari amma akan mi?
Taqiyatan.
Taqiyatan yadfa'u bidhalika zulman an nafsihi. An lura ko? Yayi wannan rantsuwan ce amma dan ya mi? Dan ya tunkuɗe wa kansa zaluncin da in har bai rantsuwar ba to za a yi mishi zalunci, za a zalunce sa ko a zalunci dukiyarsa ko a zalunci mutuncinsa, iyalansa. To idan yayi wannan rantsuwa din, to a nan babu mi? Babu kafara a gare shi akan wannan rantsuwan. Ai mun san cewa waɗanda suke malaman fiqh suna kawo mana ai kafaran wanda ya rantsuwa ko?
Sosai.
Na'am, kafara wanda ya rantsuwa ciyar da miskini ne guda 10. Ko kuma misali ya zama na mi? Ya zama da ya yanta baiwa. Yana da zaɓi ina gani, ko ya ciyar da me ake cewa, ko ya yanta baiwa. Yanzu ko ba mu da baiwa, gaskiya al'amari yanzu ba mu da baiwa, babu baiwa, Ba bayi.
Ba bayi. Kullan.
Jazakumullahu khairan. In ma ka ga mutum ya ce yana da baiwa, ko sarki ne ko malami, to gaskiya dai yayi wani abu ne daban, amma dai ba baiwa bace. An lura ko? Ba mu da baiwa. Idan ko babu baiwa yanzu, idan mutum ya yi rantsuwa ana sai ba da wannan kafara din, to sai me? Sai zaman to ya ce da miskini guda 10. Na'am, akwai zaɓi na uku, akwai kiswa. Kiswa wato me? Kiswa, tufatar da su. Ahsantum, tufatar da su. Wannan mutum 10 ɗin zai ciyarwa, zai ba kowane mutum ɗaya misali miƙidari, in kaman shinkafa ce ko dawa misali, an lura ko kuma alkama, zai ba da kaman gram 750, gram 750 kowane miskini.
Kowane mutum kaga.
Kowane mutum, ahsantum.
Cikin guda 10 ɗin nan.
Cikin guda 10. An lura ko? Sai ya ba da a matsayin mi? A matsayin cewa yanzu kafara ta rantsuwa da yi. Amma rantsuwa a nan fa tana da sharuɗa. Rantsuwa ko ya zama to mutum ya ce billahi ne, ko ya ce tallahi, ko ya ce wallahi, ko ya ce bi rabbil mushaf masalan, na rantsi da ubangijin Qur'ani masalan, bi rabbil ka'aba. Wannan shine rantsuwa. Sai da waɗannan ne rantsuwa take. Wato in ya saba misali bai cika alƙawari ba, kuma rantsuwa ya zamanto wato ba ya rantse ba ne akan saba ma shi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan akan shari'a ne kuma akan wani abu wanda ke mai kyau sai ya saba, kuma saba wanda gangan, to a wani lokacin zai ba da ita wannan kafara. Sannan dole zamanto mukallaf ne, taklifi ya hau a kansa, dole zamanto ala ikhtiyarin, bisa zaɓi, bisa zaɓin kansa zai rantsuwa din. Sannan kuma akwai qasd.
Ba tilasta shi aka yi ba.
Ahsantum, akwai wato alqasd.
Dama ya yi nufin ya san cewa yana yin ne, ba wai.
Ahsantum, Waɗannan sharɗan sai sun cika sai zai ba da wannan kafara da wurin ke cewa ya ce da mutum 10, ya ce da mutum 10 da waɗannan gram ɗin 750. To a nan wurin wanda ya rantse akan taƙiyya, misali ya yi rantsuwa ne akan wani al'amari kuma ya san cewa in bai wannan rantsuwar ba zai cutu, za a zalunce sa, to wannan rantsuwar ba ta da kafara.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda dan ya yi rantsuwa saboda tunkuɗe wa kansa zalunci. Amma fa kada ya rantse akan ƙarya, ya san cewa kuma abin da yake ba ƙarya ce fa, kada ya rantse akan ƙarya. Ma'ana ƙarya shine a nan wurin shine shi ya san abin da yake misali kamar ana tuhuman sa ne a nan, ya aikata laifi kuma sai ya rantse akan cewa bai aikata laifi, nan ba taƙiyya ba ce.
Aha, ba wai irin wannan kuke
Jazakumullahu khairan. Zan dawo, ban san yana sauran lokaci ne.
Eh, insha Allah ba za a rasa.
To shikenan, a bar ni dan bayani a nan wurin. Ba wai abin da yake misali yanzu mutum ya san cewa ba laifi ne, saba ma ubangiji ne wannan abin, amma sai ya rantse sai ya diba kuma bai da kafara a nan, ba shi muke nufi ba. A'a, bari in kawo misali sai a gane.
Yawwa.
Yanzu mutum ne ke cikin al'umma, kamar da na kawo misalin masu ɗalibin hausa ne, ya yi karatu masha Allah, sai zai tarar da mutane a karkara misali. An lura ko? Sai zama to suna irin Wato abubuwan da suka saba suka iyaye da kakanni suna akai. Shi yanzu idan ya zo da wani abu sabo, misali suna sallan tarawihi. An lura ko?
Cikin azumi.
A cikin azumi misali, tunda yanzu muna gabato azumi ne.
Eh, sosai insha Allah.
Mun yi ba sai akan cewa tarawih me ake cewa ruwayoyin ba ainihin ruwayoyin ba daga manzon Allah ba ne suka tuko, waɗansu suka samu waɗannan ruwayoyi din, kirkiran su aka yi.
Ƙirƙirar sa aka yi.
To amma shi sai zo misali sai tarar mutane suna tarawihi. An lura ko? To sai zo ana cikin tarawihi sai ce a'a, aka tambaye shi, shin kai ka yi imani da tarawih ko baka yi imani da shi ba? Shi kun bai imani saboda ya san cewa hadisan ba daga manzon Allah ba ne ba. Sai aka sa cewa sai ya rantse. In har bai rantse ba, in ya ce
Misali in ya ce saboda taƙiya ya ce masa ya yi imani.
ya yi imani sai suka yi inkari
Saboda a daidai wannan lokacin faɗin ya imanin shine ya fi dacewa.
sosai ya fi dacewa, amma sai suka ƙi gamsuwa. Ai an ce kana karatu ne a Iraki ko kuma a Iran ko kuma Albania, ai kai dan Shi'a ne. Lalle man yarda ba kawai ka ce dai kawai ka yarda ne, ko me ake cewa ka ce dai kawai ka yarda tarawih ne, amma mun san cewa ka yarda tarawih ba. To ana sai rantsuwa. In yi rantsuwa ce na yarda tarawihi, wallahi tallahi na yarda tarawihi. Wannan wallahi tallahi din da ya faɗi, in dai ya san cewa in yi wannan rantsuwan zai samu abin da ake kira wato me ake cewa za su gamsu kuma ba za su cutar da shi ba, to wannan rantsuwa ba ta da kafara.
Za su gamsu.
Wannan rantsuwa ba ta da me kafara. Me yasa ba ta da kafara? Saboda ya ba kansa kariya ne daga zaluncin masu yin zalunci. Saboda su waɗannan idan misali bai rantse musu ɗin ba, za su iya mishi me? Za su iya zaluntarsa. Wala zai zama tuma ha abin kai ga duka ko kisa ko abin da ya kama da wannan, ko kora an kaga wannan zalunci ne.
Ko kora ko abin da ya kama da.
To sai rantse isbatan abin misali. Allah ko wani ya ce kenan kenan haka kake nufi kenan ku kenan in ka zo ka rantse mana yanzu kai ma nan gaba kenan sai me ake cewa sai me yarda kusan ce a al'amari haka yake dama, haka ne taqiyya. Taqiyya ba wani abu ne wanda ke boyayye a cikin alqur'ani, ba wani abu ne ke ɓoye a cikin hadisi ba, ba wani abu ne ke ɓoye a cikin wato musulunci ba. Alqur'ani ne ya tabbatar mana da taqiyya. Ƴan uwan mu ahal suna suka fassara mana cewa lallai taqiyya ja'iza ce. Zamu zo mu karanta mana a cikin maganganun malamai a nan gaba.
A baya ma an karanta sai dai a ƙara kuma.
To kuma za mu ƙara karantawa. Ja'iza ce, halattacciyar abu ce har zuwa tashin alƙiyama. Ba wai kawai cikin malamanmu ba, malaman ƴan uwan mu ahal suna sun ce halattacciyar abu ce har zuwa ran tashin alƙiyama.
Domin ko shi alƙur'anin nan dai ba za a kawo wani sabo ba.
Jazakumullahu khairan. Shine kundin tsarin rayuwar al'ummar musulmi ila al'abad ila yawmil qiyama.
Musuluncin nan dai shine ƙarshe.
Allura ko sai kenan rantso da muke akan ana wurin irin wannan bayanin ne. Misali mutum ya rantse ya san cewa kuma ya rantso nan da ya ba kanshi kariya, to ba laifi ba ne ba, bai da kafara. La hinsa wala kafarata ala man halafa taqiyatan.
Amma da a ce wani abu ne aka zarge shi ko wani laifi ko wani abu, to kuma ya san ya aikata, to ba zai rantsuwa inda ya san cewa ya aikata ɗin, to yanzu bai halatta mashi ya rantsuwa akan ƙarya ba, ya rantse ya ce ya rantse da Allah bai aikata ba, wannan bai halatta ba.
To a ba zai rantsuwa ba, laifi ne akan ƙarya ba. La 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 la, wannan bai halitta ba. Asasan ma wannan bai halitta ba, ko kaɗan bai halitta ba, saboda ai ƙarya ce ya wannan. Kuma ƙaryan da ya wala Allah zama to an tafi kotu, misali wannan zalunci ne ma waɗansu misali, ko haƙƙin waɗansu ne ya ci. An lura ko? To kaga zai rantsu akan ƙarya, to wannan kuma ya san cewa fa me zai biyo baya a gobe kiyama, in ma har mutanen nan sun gamsu a duniya, amma gobe kiyama san cewa akwai sakamako. Allah zai bin sa cewa ka yi rantsu akan ƙarya saboda ka ci haƙƙoƙin mutane akan ƙarya.
Sosai.
Wal iyazu billah. So wannan shine insha Allah.
Allah ya tsare mu.
Minti nawa gare ni shiga wani hadisin?
Aka makalla ai ina ganin ko mu bari sai in mun dawo sai ya zama an shiga hadisi na gaba.
To sarki na yanzu wannan ruwaya tana da matuƙar muhimmanci a cikin shi littafin al-Khisal da muka kawo. Mutum ya rantse, ya yi rantsuwa saboda wato ba kansa kariya akan zaluncin da yake ganin cewa in har bai wannan rantsuwa din ba, to ba zai kuɓuta daga zaluncin azzalimai ba. Wannan zaluncin mun faɗa wato yana da faɗin gaske, ko ya zamana wato an wawashe dukiyansa, ko ya zamana ma an rusa gidansa, ko ya zamana shi a karan kankin kansa ma an kama shi wato abin da ya shafi kaman kisa wal iyaz billah, ko iyalinsa ko mutuncinsa, ko a kore sa, ko abin da ko a sauke shi daga aiki.
Ko mutuncinsa.
Yana aiki wanda yake misali yana ce da iyalansa da wannan abin ya dogara.
Aiki ne na hukuma ko na kamfani ko na ma ko ma dai Ko ƙarƙashin wani yake a shago, in ya tabbata aka kawo tsurku aka ce wannan faɗan shi'a ne, kuma ya san in ya yadda mai gidan shi ya ce kai an ce min kai ɗan shi'a ne, in ya ce eh ni ɗan shi'a, zai ce to daga yau mun rabu.
Ahsantum, Aiki kuma inda aiki ne. Na'am. A gani? Sosai. A gani ko? A gani, to in yi rantsuwa akan taqiyya, in dai akan taqiyya ne, shi ba dan shi, to wannan me ake cewa, wannan rantsuwa ba ta da kafara.
Ya ce shi ba ɗan shi'a bane masala. Amma da tuhumar shi yake cewa an ce ka ɗebi kaza, to wannan bai halatta ya rantse ba a wajen.
A to wannan kuma ya sha bamban. Wannan ma ahsantum Malam Jamilu. Misali a ce ka ɗauki kaza a cikin wannan shagon da sauransu, to a nan ka in ya ɗauka, in ya ɗauka bai halatta gare shi bai rantse.
To bai halatta mishi ya rantse ba ko kan ma ya ce ya yi taƙiya, wannan wani abu ne daban, haramun ya aikata.
Ina ba ahsantum.
Eh.
Wannan ba taqiya bace ana.
To alhamdulillah kan kalla, bari mu dan baku dama ku dan huta.
Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Eh, nan ba taqiya bace sosai.
So to masha Allah.
Ahsantum.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu in muka dawo insha Allah malam zai dora mana. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa, mune muku maraba. Kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma yanzu koma ga malam domin ya karanto mana shi ita ko kuma ita wannan ruwaya din wacce ya yi mana alkawari kafin mu je wannan hutu na takaitaccen lokaci. Akramakallah, mun dawo gare ku a dangane da ita wannan ruwaya da za ku kara mana a cikin waɗannan ruwayoyi da kuke kawo mana dangane da ita wannan ainihin ko in ce shi wannan maudu'i namu na taƙiyya.
Na'am.
Na.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Jamilu. A wato abinda ya bani wato mai ake cewa a burgewa shine a lokacin da wato ƙarshen bayanin da muka yi kafin mu tafi hutu da mun lokaci, kuna cewa wato mutum ya fa gane cewa misali idan mutum na aiki a cikin shago ne, misali sai ubangidansa ko ogansa misali ya tuhume su akan cewa misali ka ɗauki kaza, to idan shi wannan ɗin nan misali ya san cewa ya ɗauka, to wannan isharar da kai tana da muhimmanci sosai. Idan fa mutum ya san cewa ya ɗauka ɗin, to kada ya rantsuwa da sunan cewa kuma ya ɗauka, kuma sai tsammanin cewa bai da kafara. A nan na farko dai abin da ya ɗauka ba da izinin wato mai gidansa ba, kaga wannan ya yi sata kenan. Abu na farko kenan. Kuma mai mutum ya san cewa sata, ya san me laifin mai sata. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, kada ya ƙarya akan rantsuwa nan, ko kada ya rantsuwa akan ƙarya, afuwan. A ko kada ya rantsuwa akan ƙarya, saboda ƙarya ce kuma ya riga ya ɗauka.
Ƙarya.
A nan kada ya ce ya ji an faɗa a Alwilaya TV cewa idan mutum ya ɗauki kayan mutum ko kuma mutum ya aikata abu misali ko laifi, a ko in ya yi rantsuwa akan wannan abin, to shi kenan yanzu misali wannan abin ya halatta, ko kuma wannan rantsuwan ba ko ya taƙiya.
Ko ya yi taƙiyya
Allah, wannan ba taƙiya ba ne ba, wannan ba bahasan taƙiya ba ne ba, bai ma yi da wato alaka ko irtibati da wato bahasi na taƙiyya. A nan wurin yayi zalunci kanshi, saboda yayi sata ya kuma yi rantsuwa akan ƙarya. Kuma ga laifi, zunubi bi ahsantum.
Wato zunubi biyu kenan, haramun biyu.
Ita kanta rantsuwar laifi ne, musamman ma a wannan lokaci yanzu za ka tada mutum da ya yi magana ɗaya biyu sai rantsuwa. Ita fa rantsuwan nan mai bayani cewa tana da sharuɗa, kuma mutum ya daina sabawa kansa da cewa da ya yi magana ɗaya biyu sai rantsuwa. Ba buƙatar kai ta faɗin wallahi tallahi ballahi akai wane da sauransu. An lura ko? Musamman yanzu kan lura mutanen misali kamar yankin Kano, da ya yi magana ɗaya biyu sai ce maka kawai yasin yasin kaza, yasin kaza, yasin kaza, yasin kaza. An lura ko? So mutum ya daina ɗaukan ma kansa wato abubuwan da suke gasu nan wanda suke ya saba ma kanshi wato mummunan abu wanda yake bai da kyau. Na'am, in an ce ka rantse akan wani al'amari yanzu wani abu ne, kaga wani basin daban. Ko kuma misali an turke ka, an tutsa mutum akan cewa dole sai ya rantsuwa, so wannan ba laifi. Ko kuma an kai shi kotu misali, ana tuhumansa akan kaza cewa yayi kaza, kuma shi ya san bai yi ba, to sai ya rantse wannan dan ya mi, dan ya kuɓuta daga laifi da ake zargin sa ya aikata misali. Anan mahallin rantsuwa ne ke rantsuwa. Amma haka kawai salamu alaikum ana gaisawa, wallahi tallahi muna lafiya, babu gaira babu dalili sai ka ce wallahi, ai ba sai ka ce wallahi tallahi kuma sai ka ce wallahi, a'a muna lafiya kawai shikenan.
Ba gaira ba dalili.
Amma wallahi tallahi muna lafiya,
Ko ana cikin hira zaka ji ana cewa wallahi kuwa.
eh, ko wallahi kuwa, eh. To wannan ita karan kankin kanta rantsuwan ba ta da kyau.
Wano a taƙaice dai ta zama mana al'ada da yawan
Me yasa ba ta da kyau? Tana haifar da asarori a rayuwar mutum. Yawan yin rantsuwa, mutum ya dinga yawan yin rantsuwa yana haifar da asarori.
akan komai da komai.
Eh, yana haifar da asarori masu yawa, yana haifar da asarori masu yawan gaske. Shi yasa muke ba kan mu wato nasiha akan cewa masu irin yin wannan ɗabi'un su daina, maza ne ko kuma mata ne. Wanda ya san cewa misali ya saba, to ya ƙoƙari dinga ragewa a hankali sai ya daina gaba ɗaya. So abin da muke faɗi a nan shine cewa wato wanda ya san ya aikata laifi kuma ya san cewa wannan abin da aikata laifi ne, to kada ya rantse akan wannan. Ba kuma wannan bahasin muke akai ba, wannan ba ita bace taqiyya. Na kawo mana misali abin da ake nufi da rantsuwa akan taqiyya, amma ba irin wannan ba.
Wannan ba taqiyya bace.
To a nan ne akramakallah, idan kuka ƙaro bayani na gaban kamar batun shagon da aka ba da misali.
Na'am.
Idan ya zama ko a baya kun yi ishara, idan ya zama yana tuhumar sani akan cewa an ce min kai ɗan shi'a ne.
Na'am.
Ko an ce min an ganka kana zuwa wajen su.
Na'am.
Ko an ganka kayan alwala irin tasu ko sallah irin tasu ko wani abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ka san lalle lalle wannan mutumin idan ya fahimci kai kana da wannan aƙidar zai iya korarka.
Na'am.
To a nan ne kenan za ka iya korewa in ya ma buƙaci ka rantse ka rantse.
Na'am. Ana muke magana. Ana muke magana.
A nan taƙiyya ce.
Ahsantu, ana muke magana. Anan taqiyya ne.
Tunda ba wani mummunan abu kai ba. A'a, in ya gano aƙidar ka zai za ku rabu, kuma ka san in ya kore ka kai asarar sana'a ka ko hanyar samun.
Ba ɗaukar kayansa kai. Ahsantum. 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 Musamman idan ka san da cewa wato idan ya kore ka ɗin nan, wato misali wani abin nau'i na zalunci zai biyo baya, ko ya zama to ya riƙe maka haƙoƙinka,
Ai musamman mujarradin koran ma, tunda ba da wani laifin.
ya riƙe maka haƙoƙinka, ya zama to wato kana bin sa ko wani ba ko abin da ya kamata, ko ya zama to ma ya sabbaba maka mashakil ɗin da zai zama to wa misali sun biyo baya akai.
Wannan ko shakka babu, duk wanda aka kora ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan ƙwadago ne ko inda aka kore shi daga aiki, ai ka san dama ƙarshe dama ai zai koma dai cikin rayuwa mai tsanani kenan.
An lura ko? Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Aga zalunci ne. Zalunci ne. Zalunci ne. Zalunci ne. To wannan ne muke bahasi akai, ba wancan ɗayan bayani ɗin ba.
Tunda hanyar samun sa ce. Haka.
To yanzu wala Allah ya zama to in dakata ana akan abin da ya shafi ruwayoyi, in tafi akan maganar malamai, in karanta mana ko maganar malami uku ko huɗu ko sama da haka, ko kuma ya zama to ƙasa da haka.
Ya daidai da yadda lokaci ya bayar.
Ahsantum. Zan kawo mana maganan Al-Hasanu Al-Basri. Na so in kawo mana wato ruwaya ta Ibn Abbas, to amma kusan abin zan faɗa a ciki tana da yawa a cikin littattafan musulunci da suka kawo, sai na ga cewa to bari kawai in na faɗi ruwayan wannan Al-Hasan Al-Basri wallahi zaman to ta wadatar akai. To kuma sai na ga cewa babu laifi in ƙara kawo waɗansu ruwayoyin akai, dan ya zama to al'umma sun amfana fiye da wato bayanin muka, saboda mun riga mun tabbatar taqiyya a cikin Alkur'ani, a cikin wato ruwayoyi. So kenan yanzu magana malamai ce, duk amin babin ta'ayyidat ne, ƙarfafawa ne akan bayanin da ya gabata.
Kuma su ma sau mafi yawanci zaka samu cewa ko dai sharhi ne suke ga aya ko ga ruwaya.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. A haska mana wannan littafin mai suna Fathul Bari, sharhi Sahih al-Bukhari, al-muallif Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani al-Shafi'i, الناشر دار المعرفة بيروت. رقم كتبه وأبوابه وأحاديثه محمد فؤاد عبد الباقي، cikin juz'i na 12, shafi na 314. Anan da yake cewa raƙama kutubahu, da yake su malamai na da, musamman har yanzu ayin umma Ahlus sunna suka rubuta kitabu kaza misali, kitabu kaza, kitabu kaza misali, kamar ya ce misali kitabu tahara, kitab misali al'amr bil ma'ruf, kitab al jihad, kitab haka yake kato. Shine ke nufi da wannan raqama kutubahu din. Na'am, ba wai yana nufin littafi wanda ake yi wannan ba, a'a, kaman kitabu kaza, kitabu kaza, kitabu kaza, sai ya rattaba su, shi yake nufi da wannan. Shi Muhammad Abdul Baqi ya rattaba, ya tsara, da kuma wato abubuwa din da ke cikin shi littafin na shi Fathul Bari. To a cikin wannan littafin ga abin da yake cewa, in mun koma a cikin albabu kitabul ikrah, ina cewa anil Hasan al-Basri qala at-taqiyatu ja'izatun lil mu'mini ila yawm al-qiyamati illa fil qatl an-nafsi. Ta littafin yan uwan Ahlus sunna. Buhari ta Bahaushe kan ce Buhari, wato Sahihul Bukhari, wannan sharhinsa ne. Mai sharhinsa ba Shafi'i, abin da yake magana a kai hadisi ne, ruwaya ce, wato wannan maganan Alhassanu Albasari ce. Yanzu mun fara da wato bayani akan wato cikin bayanai na malamai akan taqiyya. Shi yanzu Alhassanu Albasari ga abin da yake ce mana: attaqiyatu ja'izatun, taqiyya halittacciyar abu ce. Gawa? Lil mu'min, lil mu'min, ga mumini.
Ƙara. Ƙarewa da ƙarau kenan.
Ga mutum mumini musulmi, wato taqiyya gare sa halittacciyar abu ce a cikin littattafan yawan ahli sunna. Yaushe ne Alhassan Albasri? Ila mata? La qala ila mata? Ila yawmil qiyama, har zuwa ran tashi alqiyama taqiyya tana nan a matsayin halittacciyar abu ga mutum da yake mumuni ko musulmi. Duk inda ya samu kansa a wuri na lalura, to lazim ne ya taqiyya a wannan wajen. Kuma tana na matsayin ta na mi halittacciyar abu ila yawmil qiyama. Wannan ina maka magana kan abin da shafi wato su yan umma Ahlus sunna kenan. Na hika daga cikin littafin yan umma Ahlus, yan littattafan mu namu na makaranta ta Ahlul Bait, dama su ma sun ce mi ja'iza ce ila yawmil qiyama su ma.
So kenan yanzu ka samu waɗansu mutane hunaka huna hunak.
Wato su a Shi'a bayan malamai sun yi ishara kuma a aikace suna aikatawa.
Na'am, na'am, a aikatan aikatawa. Ba yanzu ba yanda muka samu waɗansu mutane su ce wai taƙiyya ta ƙare, abin ban mamaki. Ma'ana daga cikin 'yan shi'an da suka yi istifsari suka fahimci makaranta ta Ahlul Bait saboda wato irin soyayyen nan ta Ahlul Bait, masha Allah, da me zan ce ma abin jazaba tana ɗiban su, sai su ce yanzu ai ba kawai zancen taƙiyya ya ƙare shikenan.
Wata jazaba tana ɗiba su.
Akramakum wallah, ai kai ma san da ka fahimta ba da irin wannan hanyar ko wannan salo ɗin ba aka biyo ka fahimta, kai ma da salar taƙiyya aka bi har ka fahimta. Har lura ko?
Sannan a hankali daki-daki.
Sannan a hankula, Eh, sai kai ma ka fahimta. Amma ɗaya rana wala Allah da an ce maka misali kaza ne, zaka iya ma yi wa mutum wato wani mummunan fahimta, amma ba kai mashi wato duka ba. Kamar yadda muke gani yanzu wato wani suna aikata irin wannan mummunan aikin da mutum wai ya ka dan saba masa a tunani kawai sai duka sai kisa. Har sa gane irin wannan rayuwa ta ina aka samu wannan. Kuffar suna rayuwa tsakaninsu sumul, amma yanzu musulmi in ka dan saba mashi a fikira kawai yanzu shi ɗaukan mataki akan sa kawai kashe ka. Hanya wannan shine dinin Muhammad Rasulullah. Abin akwai ɗaure mai ake cewa ɗaure ɗauran kai, Malam Jamilu.
Ɗaurin kai. Yana da ɗaura kai kuma musamman a duniyar shi'anci. A lokaci guda sai ya zama ana ba su imani da koyarwar Ibn Taymiyyah ba, amma kuma suna ɗabbaƙa ta.
Mutum wanda ke munfatih, ahsantum, a gani mutum wanda ke munfatih, wayayyen mutum, ya kamata a ce ma kana da wato tahammul ne, kana da yalwan ƙirji na za ka iya jin wannan ka ji wancan, dan ya zama to ma ka tantance wanne ne yake daidai wanne ne ba daidai ba. Kuma dama duk sanda ka ji ana yabanka a cikin wani al'amari, ai ta yabanka, ai ta yabanka, to ka ɗauki kuma mahamal ɗin ƙwara ɗaya, ka ɗauka kuma cewa za a aibata ka, za a zage ka, za a yi maka komai, wannan ma ka yi niyyar ɗaukarsa. Ba kawai ka ɗauki janibin ɗaya ba, ɗayan ɓangaren kawai kai yabo kake so, yabo kake so, yabo kake so. Ba zai taɓa yiwuwa ba ne a duniya kowa da kowa ya soka. Hatman la yumkin, mustahil. Mutum in dai ba Muhammad Rasulullahi ba ne ba, ko shi wahabiya sun nuna mishi ƙiyayya.
Har yau har gobe kuma a cikin musulman kamar yadda kuka ishara, sannan a cikin kuma waɗanda ba musulman ba, tare da cewa shine Habibullah.
Ha gani? Shine Habibullah, shine Rasulullah. Gafata malam.
Amma har ya bar duniya wasu suna nuna masa ƙiyayya, kuma har yau ɗin nan musamman Yahudawa.
So balantana kai mutum wanda kai ba kai ma me ake cewa ba kai mai a wurin kiman ka, wurin kiman manzon Allah. Ba wani shase tsakaninka da manzon Allah. Ina manzon Allah ina kai misali. Ba zai ce kowa yana son ka, kuma ba zai ce kowa yana ƙin ka. A lokacin da wani ke ƙin ka, a daidai wannan lokacin wani yake son ka. A lokacin da wato wani ke son ka, a daidai wannan lokacin wani ke ƙin ka. Thumma maza. Sannan ka zo ka ce misali idan ka saba min ni a tunani sai in kasta hammolin wato abin da kake akai kawai sai kisa. Wannan yana cewa gazawa ce, ajizanci ne wannan, ajizanci ne.
Ko barazana.
Wato ya zama kana, wato ya zama mutum ya saba maka a tunani sai kawai ka ce kashe shi. Wannan ajizanci ne, kasawa ce. Mutum wanda yake wayayye, mutum wanda yake mai ƙwaƙwalwa, mutum wanda yake so wato ribaci zaman duniya da lahira, ba wannan ɗaukar matakin yake ba. Bal ma wannan wanda ya saba masa ɗin yakan tsaya ga cewa me ya kamata ya dinga, zai dinga jawo sa har ya fahimci me yake so ya magana akai,
Wace hanya zan bi in kyautata masa ta yadda
ya fahimce ne fahimce sa. Wannan shine ƙwarewa, ya nuna cewa kai ƙwararre ne akan wani al'amari ne.
za mu kyakkyawar zamantakewa.
Amma ba kawai dan ya saba maka a tunani ba, kuma wani tunanin wala Allah da kai da shi duk uwa ɗaya uba ɗaya ne misali. In na ce uwa ɗaya uba ɗaya, wala Allah kuna akan mazhabi ɗaya, an lura ko makaranta ɗaya, amma saboda shi kawai ya saba maka wannan sai a yi ta kawai me ake cewa, sai a zama to ƴan taktulu, sai kisa. Kun san me ma'anan kisa kuwa? Kun san alhakin kisa? Mutum ya san darajar me ake cewa, ya san uquban kisa ko ya san me ake nufi da kisa? Haka kawai mutum ya shirari bacci ya tashi kawai zuciyanka ta baka umarni kawai sai ka ce bari ka je ka kashe wani. Kai kai sa, kai ka halice sa, kai kan masa ruwa, kai kan masa jini, kai kan masa gangan jiki, kawai sai ka je kawai ka fille masa kai ko kawai ka sare mashi hannu saboda kawai ya sa maka a tunani. Wannan wani irin wato mummunan tunani ne. Ba zan kira shi da wannan addini ba. Wannan ba addini ba ne ba. Addini rahama ce, addini jinƙai ne, addini tausayi ne, addini tafahum ne, fahimtar juna ne. Ta'al ta'al, ka zo mu tattauna akan teburin shawara na tafaham, mu fahimci juna, ka fahimce ni in fahimce ka.
Ta'alau ila kalmatin sawa'in.
Ba gaba ba, ba ƙiyayya ba, ba kisa ba. Kisa bai sa a fahimci juna, kisa bai sa a zamanto an kusanci juna.
Barazana bai sa ya zama an kusanci juna. Tattaunawa take sa a fahimci juna, ba barazana ba. Kuma ka dinga karɓan tunanin kowa a matsayin cewa wato zai iya ka je wannan abin dama.
Ka saurari dukkan zantuka.
Ma'anan kenan.
Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Ahsantum fayatabuna ahsana. Ahsantum Malam Jamilu.
Ka ji daga kowane ɓangare, sai ka tsaya ka ga wanne ne kyakkyawa a ciki.
Ahsantum. Amma kawai yanzu misali ina wala ina da wani mai ke cewa ina da wata mahanga akan wani al'amari, kawai sai zaman to dan na saba maka ana ka tunani sai ka ce a tafau tunaninka shine daidai. Kafa ta mala ina ka taba wannan. Yanzu kashi ruwayoyin manzo Allah ne muke ta munakasha da mu da wahabiyawa, su ce manzo Allah bai ce, mu ce a manzo Allah ya ce. Manzo Allah ne ya magana. Ake auna wato, ake auna me? Ake auna wato aqwal ɗinsa, hadisansa akan teburi na ilimi, akan alqur'ani, akan cewa yayi daidai ko bai daidai ba, dan dai a fitar da abin da yake mai kyau. Amma kawai da ka dan zo ka sa mana kawai baka fahimce ni ba ko ban fahimce ka, shi ke sai ta kisa.
Wato can kamar kuna so ku ce ne a gano ya inganta ko bai inganta ba.
Abin da nake so faɗi kenan. Ahsantum Malam Jamilu.
Saboda idan aka ce annabi abin da ya faɗa ya yi daidai ko bai daidai ba, zai zama kamar
Wannan mulahaza mai kyau ce. Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum kathiran.
shin wannan magana da aka jingina ta zuwa ga manzon Allah ta inganta daga gare shi ko bata inganta ba?
Ingantacciya ce ko bata inganta ba? Ahsantum, saqatat ne Malam Jamilu, ahsantum kathiran. Sau kenan ba zai yiwu ba a ce misali yanzu idan mutum ya samu maka a tunani ka ce kawai dole sai ya zama to akan tunaninka. Ni ba zan hammala maka fikira na ba, kai ba za ka hammala mai fikiranka ba. Na'am, akwai yadda za mu iya haɗuwa mu taru mu yi ma kanmu abin da ya kamata mu yi na musulunci, amma ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce dole sai mun haɗe. Misali dole sai na zamanto duk abin da ke cikin ƙwaƙwalwa ta sai na ɗauke shi na zamanto kawai shine ke cikin kwakwalwanka, ko kuma abin da ke cikin kwakwalwanka gaba ɗaya sai ya da kan cewa shine zan yarda shi ba. Wannan ya zamanto kenan ba wa illa bai zamanto kenan tafawut ɗin halitta ba kenan, bai zamanto tafawut ɗin gogewa ba kenan. Wa illa me yasa wane fa wani gogewa, me yasa wane fa wani ilimi, me yasa wane fa wani shekaru, me yasa wane fa wani jarabawa, me ake cewa tajruba? Dan me ake samu waɗannan abubuwan? Saboda gogewa. Amma ka ce misali yanzu dole sai na dawo daidai da kake, kaga ya zama to kenan wani abu daban wannan. So kaga me yake cewa? Me yake cewa? Attaqiyatu ja'izatu lil mu'min ila yawm al qiyama. Na kawo wannan hashiyan ne saboda masu cewa yanzu an kammala taqiyya, taqiyya ta kare. Su yanda suka fahimci al'amari yanzu shine taqiyya ta kare. Na faɗa gafarta malam, taqiyya ba ta kare ba, har yanzu taqiyya ake yi. Har yanzu muna da buƙatar mutanen da muke so su fahimci makaranta ta ahlul saboda tausayi. Burin muna tausaya ma al'umma, musamman waɗanda ba su fahimta ba, suna ba mu tausayi. Kakan ƴan uwanmu ne, iyayenmu ne, kakanninmu ne, ƴaƴanmu ne, abokanmu ne, jikokinmu ne, matattakinmu ne. An lura ko akwai buƙatar mu tausaya musu, mu jawo su, mu fahimtar da su da mai hanyar da ya kamata su fahimta. Ba ta hanyar mu wato buga musu ƙwaƙwalwa ba, mu canza musu tunani kai tsaye. Muna buƙatar mu jawo su, mu rahama ne gare su, mu rahama ne gare su. Shi sa ba mu cika yin fushi ba mutum a nan wanda zaka tarar da alwalaya ba ta irin wannan ko zagin nan ko ta mai da raddi. So tarin da ake mana zagin nan mun ce mun gode, masha Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Saboda uslubin da malaman mu suke koya mana shine cewa kada zagi ya sa ku tunzura. A'a, menene ke daidai? Dama ku yanzu kun saka riga ce da abaya ta suwa, ta wato me ake cewa wanda ake kiransu ɗalibai misali. To ku yi ƙoƙari ku yi tahammulin abubuwa, za ku ji abubuwa ba daɗi, amma ku yi tahammuli, ku yi haƙuri, saboda ku rahama ne ga al'umma, rahama ne, saboda kuna shi ku ji daga bakin kowa ne, ba da mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Dole zama kun zai mutane to rahama, kun zai musu wato jinƙai, mutane su ba ku tausayi, ku jawo su a jikin ku, ku saki fuska, su fahimce ku, ku fahimce su, ku tausaya.
Wato dole dai ya zama kuna da faɗin ƙirji.
Yalwan ƙirji, tausi'atu ma as-sadr,
Ta yadda zai zama za a iya karɓar komai daidai gwargwado.
Amma ka ce kai malami, ka ce misali an kama maka labarin wani ya ce kaza wani, sai ka ce ka shikenan kawai ya fita ga misali tariƙanka ko hanyanka kawai shikenan. A ina ki samu wannan? La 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 la, tausi'a, yalwan ƙirji. Saboda wa? Saboda ku malamai ko kuma ku ɗalibai, ku wato yanzu kun ɗauko hanyar annabawa ne. A bayan annabawa mai faɗi ce, kowa shiga yake yi. An yi wa manzan Allah laifi, ce na yafe. To bantana kai ɗaliban addini, barantana kai wanda kake cewa misali yanzu kana so kai koyi da manzan Allah, dole zaman to misali mutane naka ne. Ja kake zaka ci mutane ku zo ne, ba wai kana ci mutane a ku tafi ba ne ba, ku tafi ku tafi ku tafi, a'a naka shi da ku la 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 ku zo. Dole ka zaman to me ake cewa juji, ma'ana kowa ya hau bayanka, ka yi haƙuri. Wannan shine abin da ake so tafahum ɗin mutane. Ta nan za ka fahimta wancan, kaga wancan zai yi amfani da Mafhumin wannan fikiransa, wancan ma zai amfani da fikiransa, wancan ma wancan fikiransa a waje kaza take, wancan fikiransa a waje kaza. Wato ka samu al'umma za su yi maka amfani, za su yi maka aiki a cikin wato fagage daban-daban na rayuwa. Haka manzon Allah ya kasance.
Da afkar ɗinsu daban-daban kuma kowanne daidai
Eh mana, to ai kowa da gogewansa, kowa da gogewansa.
Kuma kowanne za a amfana da shi.
So kenan addini ba rahama ba. Za ka ce yanzu misali ni na dan Shi'a wanda ke misali yan uwan ahli suna ba su fahimci makaranta ta sai ce a shike duk ba daidai suke ba. La, kuskure ne, kuskure ne. Muna son su ma yanda muka fahimta su ma su fahimta, amma ta uslubin da ya dace da su fahimce mu, ba ta garkama masa cewa dole a tafau dole sai sun gane, ma'ana dole dole sai sun da akan abin da muke akai ɗaya rana dare ɗaya. Haba malam, yanzu na karanta wasa'il shi a misali mujalladi 30, in zo cikin shekaru kuma mujalladi 30 zo mutum da bai taɓa karanta ƙawa'idi ba gaba ɗaya tun daga farkon shi a ƙarshen sa, ta da ya fahimce ni? Yana buƙatan wato me ake cewa shimfiɗa, yana buƙatan ku jawo mutane ga wannan a aikace, ku nuna masa ku cewa ku wato nasu ne, su naku ne, a aikace, ba a fatar baki ba, a aikace.
Haka yake.
Malam Jamilu, wannan hashiya mulsa ne saboda mutanen mun ga akwai suke cewa an ƙara taƙiyya.
Na'am.
Wace an ƙara taƙiyya? Mutane miliyoyi nawa ba su fahimci wannan makaranta din ba.
Waɗanda suka fahimta ma su ma ba akan mustawa guda suke ba.
Waɗanda suka fahimta ba akan wato mustawa ɗaya suke ba, ba akan mataki ɗaya suke ba. Wani ya fi wani fahimta, wani ya fi wani matakin karatu. Ba zai ce kuma da zamanto su zamanto ɗaya. Afuwan.
Haka yake.
To ina ga kaga dai abin da shi Al-Hasan Al-Basri ya faɗa cewa taqiya ja'iza ce ilal abad. Na ce ilal abad, sai na ce ila yawmil qiyamah, ya ce ila yawmil qiyama ne. A haska mana shi wannan littafin, wala Allah zamanto na kawo wannan littafin shi mana da muhimmanci in faɗe sa. Na'am, yana cewa al-ashbahu wan nadha'iru fi qawaidi wa furu'i fiqh ash-shafi'iyya, al-mu'allif Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, annashiru Darul Kutub al-Ilmiya, bugu na farko a shafi na 100 da a shafi na 76. Allura ko a nan ya kawo magana mai kyau, wala Allah zama to an haska mana abin da yake faɗa akai a cikin wannan ƙa'ida da yake littafin nashi yana da mi, yana da ƙawa'id ne. Akwai alƙa'ida kaza, akwai alƙa'ida kaza, alƙa'ida al'ula, alƙa'ida asani, alƙa'ida asalisa.
Aha.
To nan a cikin alƙa'ida al'ula ne. Alƙa'ida al'ula sai ke cewa mi? Alƙa'idatu al'ula, musamman ana gani sai ke cewa ad-daruriyatu tubihul mahzurat.
Ana gani akramakallah.
Wannan kamar mun dan faɗe shi a satin da gabata, amma a cikin bayani muka faɗa.
Ƙwarai ko, ainihin ita ibara ɗin.
Eh, ahsantum, cikin ibara mun faɗa a cikin ahsantum, ahsantum.
Ita ibara ɗin an yi ishara akan ta sosai.
To ganan sai ke cewa jaza akalul maitati indal makhmasa wa isaghatul luqma bil khamri wa talaffuzu bi kalimatul kufri lil ikrah ولو أما الحرام قطرا بحيث لا يوجد فيه حلال إلا نادرا فإنه يجوز استئمال ما يحتاج إليه. Abinda shi ya kawo mana a cikin wato ruwayansa kenan shi as-Suyuti.
Ajib, ajib. Haka yake.
Me yake cewa nan? Yana so ya ce mana wato ka'ida ta farko, ad-daruriyatu, lalurori idan sun faru da mutane ko sun faru da mutum, wato wani abu wanda yake misali yanzu lalura ce ta same sa, ba makawa, ba wata mafita.
Ba makawa gare shi.
To tubihul mahzurat, abubuwan da aka ce ba zai taɓa iya yiwuwa ba, misali kamar a ce wannan abin cin sa haramun ne ko shan sa haramci ne. To idan akwai laluran da ta sa dole sai ya ci ko dole sai ya sha, to wannan laluran ta halattar da waccan me waccan haramun din misali. Tunda an ce mishi misali cin abincin wancan haramun ne.
Cin mushe haramun ne.
Jazakumullahu khaira.
Dabba da ba a yanka ba, yanka na musulunci.
Cin ta haramun ne misali. An lura ko? To sai zama to kuma an kawo wani wajen da dole ne ya ci, in bai ci zai mutu shi mutumin. To saboda ya tsamar da rayuwansa daga mutuwa, sai ya zama na me?
A nan gurin wannan haramci an ɗauke.
Sai ya zama na wannan lalura ɗin ta halatta masa cin wancan mushen da aka ce haramun ne, sai ya ci. In ya ci yanzu bai ci, babu haramcin, haramcin ya kawar. Shine ma'anar tubihul maza, tubihul mahzurat.
Mahadurat.
Daga nan sai ke cewa jaza, ya halatta akalul maitati, cin mushe, kamar doka misali.
Kamar yadda ya bayar dai, akramakallah.
A santu Malam Jamilu. Yake cewa inda maza, inda makhmasa. Yace ya halatta mutum ya ci mushe a wajen makhmasa. Al makhmasa daga me ake cewa? Daga khamasa ne. An lura ko? Khamasa ya khmusu. An lura ko? Kama kana mutum yana cewa wato khamasa luju'u maza, khamasa luju'u rajula, ko kuma khamasa al-batnu. Khamasa al-batnu shine wato khala, faraga, wato ciki babu komai a cikinsa. Idan muka ce wato khamasar maza, khamasa luju'ur rajula, wato yunwa ta kwashe abin da ke me ake cewa ke cikin cikin mutum. Ya sa yanzu bai jin koshi misali a cikin cikinsa. To nan da ke cewa jaza akalul maza al maitati indal makhmasati, wato ya halatta mutum ya ci mushe a wajen mi, a wajen jin yunwa.
A yayin da yake tsananin jin yunwa kenan.
Ahsantum, makhmasa kenan. Wa isaqatul luqmati bil khamr, ya ma halatta cin loma da mi, tare da giya. Abin da ke za a ci mishi wannan giya ne shansa, maye ne. An lura ko? In mutum ya sha ko ya ci zai zama to ya shiga cikin wani na abin da shafi wato maye. Ita kuma shan giya haramun ne, ba wani musulmi wanda zai ce maka shan giya ba haramun ba ne ba. Misali wannan cin abinci din, mukaddara cewa wani abin da yake na maye, to ya halatta a ci wannan abin in har lalura ta bayar da dama da a ci din. Idan mutum har ya ga cewa zai hallaka idan bai ci ba.
Wato yana cikin halin kishi.
Halin kishi.
Mai tsanani.
Ahsantum.
Sai aka ce to ai wannan abin da ke gabanka ba ruwa ba ne ba.
Giya ce A gani, giya ce, wal iyaz.
Amma dai in ya sha zai kuɓuta daga halaka.
Zai maganin kishi din. Ahsantum, zai kuɓutar ga
Duk da dai ba mu sani ba, likitoci ne kila za su yi mana bayani, shin giya tana maganin kishi?
Eh, to mu a nan kaga ba fagen mu ba ne ba. Ba za mu yi tadakuli a cikin abin da yake ba mu ba masana ba ne akan wannan fage.
Na kai la Kai dai shi dai Malik ya
Mu dai mun kawo mu ake cewa Asuyuti ya kawo misali.
A Asuyuti ya bani ce Malik.
Ahsantum. Asuyuti ya kawo bayani akan cewa da halaccin cin misali shi lukuma ma ya ce rowa, amma sai kama bil khamr ɗin nan zai bar ma'anan ma'iya ne. Allura ko? Ma'ana ma al khamr.
Zai zama sha.
Ahsantum. Bil khamri ma'ana zai bar me ake cewa ma al khamr. Idan mun tayi bis sababiyya, saboda wannan na ma'iya ne, na suhuba ne.
Akan kalla sai an ɗan yi a gurguje.
Allura ko? Minti nawa gare ni?
Ai ba ku da kominti, akan kalla.
Subhanallah. Ina da wannan da wani To muna so ne mu ce misali a kamar yadda su ya faɗa cewa menene da halatta cin abinci idan misali wal iyazu billahi wani abin giya ne.
Ina ta dai ƙoƙarin ga kun yi numfasa ne. sai Ko halatta shan abin sha a halin lalura.
Idan misali ya zama to akwai lalura. Wa talaffuz bi kalimatul kufr, nan shine mahallin shahid, da mutum yayi lafazi da me, da kalma ta kafirci lil ikrah, idan an tirsasa sa cewa dole ya ce misali Muhammad Rasulullah, wal iyaz billah, shi Annabi ba.
Ba annabi bane.
Kamar yadda wato ya me ake cewa Salman, Abu me ake cewa kifa Ammar ibn Yasir.
Ammar bin Yasir.
Muka gabatar da bayaninsa akai a baya.
Haka.
Walau ammal haramu qutran, da zai zamanto abin da yake ci na gaba gare shi, wato da za a ce haram ɗinsa gabaki ɗayanta, wato duk inda ya ɗora hannunsa ƙuturan ne, ma'ana ƙuturan shine wato duk jihan da ya ɗora hannunsa haramci ne. Bi haisu la yujadu fihi halal, ta yanda duk inda ya ɗora hannunsa ba wani abu wanda yake wato na halal na abin da ya ci, illa nadiran, sai abin da ke ɗan kaɗan, to fa innahu yajuz.
Wannan in ji Suyuti kenan, akramakallah. Ko?
Ji Suyuti, ya halatta isti'malu ma yuhtaj ma za ilaihi, ya aikata abin da yake da buƙata a gashi ana wurin babu laifi. Wannan malami ne na yan uwan ahli suna faɗi wannan bayani
To alhamdulillah, akramakallah, muna godiya sosan gaske.
Ina da ƙarin wani bayani, amma in ce mu lokaci za su in kawo magana shi Alfakar Arrazi, amma lokaci ya insha Allah.
Idan muka dawo in akwai, duk da dai mun dawo lokacin zai zama To insha Allah, akramakallah.
Sai dai wani zama ne insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je. Insha Allah idan muka dawo za a buɗe layuka domin kuma ku shigo cikin shiri ɗin. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba. A yanzu dai lokaci naku ne, don haka muna saurari daga gare ku, amma akwai saƙonni kafin mu ji kai tsaye daga gare ku. Akwai saƙonni haka, akwai wannan da ya turo ki cewa: "Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alheri, a gaishe min da Malam Muhammad Mustapha Ali da kuma dukkan ma'aikata." Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Jamilu, barka da ƙoƙari.
A yauwa, da fatan an wuni lafiya.
Sana Umar Bazara, Malam Jamilu.
Na'am.
Umar Badarawa yake magana.
To Malam Umar Badarawa, da fatan an wuni lafiya, ya gida, ya ƙoƙari?
Lafiya lau Malam Jamilu, barka da ƙoƙari.
To alhamdulillah Malam Umar, bismillah Malam Umar.
Malam Muhammad Ali, barka da ƙoƙari.
To barka da wannan lokaci Malam Umar Badarawa.
Ubangiji Allah ya saka da alheri da wannan bayani mai daɗi a cikin zuciya.
To muna godiya ga Allah da sada zumunci da kuka yi, muna godiya.
Malam Muhammad Ali, akwai ta tambayar da nake so na yi ne, bayan sani ba zan ce ya shafi karatu kai tsaye kuma ya shafi karatu bai shafi karatu ba a kaikaice.
Aha.
To Allah ya sa mun sani.
Shin idan mutum ya je ya yi karatu ya zama hujja, misali a ce hujjatul Islam,
Na'am.
idan ya dawo shi bai zama marji'i ba, shin shi ne za a bi ko kuma marji'i ne za a bi?
Ko kuma
Ko marja'i za a bi.
Na'am.
Na'am.
Marji'i za a bi ko shi za a bi?
Eh, insha Allah malam zai ba da amsa.
Da kyau. Ahsantum.
Muhammad Ali, a kuma ƙara ɗan jan hankalinmu gaba ɗaya din a ƙara tausaya ma 'yan uwa. In an yi kuskure a yafe, in an ɓata a yafe, kamar yadda ka yi magana.
Allah ya tausaya mana.
Akwai buƙatar a ƙara tausaya ma juna, a ƙara, a ƙara.
Haka yake. Shakka babu.
Muhammad Ali, wannan karatu yana taimaka mana sosai, kuma Allah ta'ala ya sa tashi lafiya, Allah ya karɓa mana.
Muna
Allah
Ilahi ya shiga Allah.
godiya.
ya ba mu ikon tausaya ma juna.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Ilahi amin. Muna godiya sosan gaske Malam Umar Badarawa, Allah ya saka da alheri, kuma insha Allah malam zai ba da amsar ita wannan tambaya din daidai gwargwado.
Muna godiya sosai Malam Umar. Ahsantum kathiran. Insha Allah, na'am.
Tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, duk da kamar shi ma ya ishara ta dan so ta fita daga cikin maudu'in namu.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi Malam Jamilu.
Yawa Malam Abu Talatan Mafara, ga dukkan alamu kamar na ɗau murya.
Na'am, Alhaji Abu na Tafara ka ɗau murya Alhaji Abu na Tafara ne.
To da fatan an wuni lafiya, ya gida, ya iyali?
Lafiya lo malam, a gaishe mun da Malam Muhammad Yusuf Ali.
To masha Allah, muna godiya, gafarta Malam Alhaji Habu, mun gode da sada zumunci.
Alhamdulillah, malam yana jin saƙo.
Na'am, ya haƙuri da mu malam.
A'a to ai ba abin da kai Malam Habu, ba ku yi komai ba ai.
Na'am, to kamar kullum malam tambayoyi ne guda biyu dangane da wannan bayanin da kashe-kashen da ƙarfi da shi malam.
To Allah ya sa mun sani, Allah ya sa mun sani.
To da yawa ka san wani in za a yi cuta haka tana buƙatar haɗin kai. To ya takan yi ga ofis kai wani abu ne ko shugaba ne kai haka. Sai a shiryo rashin gaskiya a zo ana neman yadda ka, to in ka nuna baka yadda ba kuma akwai matsala.
Na'am.
Ko
To malam zai yi abin da aka shirya din ka yi haƙuri, kuma in ka ce ba za ka yadda kai baka yadda ba za baka yadda ba, za su kullo wani abu ne, to yakan kaka iya amsa din ko baka ci ba, ka yi wani sadaka su ko wani ɗari ko dai sai dai ka bayyana da ba za a ce ba za ka amsa ba.
afuwan Alhaji Abu, ko za a ɗan maimaita maimaita tambayar?
Kaman tambaya akwai ɗan bata haka, kaman sautin dai ban san baya akai, bana ji sosai haka, amma sautin ya fito illa iyaka.
Na'am, to na'am, akan iya shiryo wani abu da aka so a yi na wani cuta haka wata almundahana.
Aha, akan iya shiryo a shiryo wata munamuna ko?
Yanzu ana neman cuta haka za yawa sai a zo a nemi haɗin kai, ana buƙatar haɗin kai, ka ba da haɗin kai ko me ne, ma'ana an samu kowa kai ne kawai barazana.
A nemi haɗin kan mutum. Aha.
Na'am.
Kuma kai in baka ansa ba kai ma akwai barazana bayan ka.
Kai ba kai.
Aha, in kai ma baka amince ba akwai wata barazana za ta biyo
Na'am.
Eh, na'am, to yakan iya yiwu ka ansa ko da sarrafa kuɗin wani wuri sai ka yi wanda suka baka, ko sai dai ka bai da ba za ka ce kai ba za ka ansa ba.
bayan ka. Ok, to wato mutum me ya kamata ya yi a wannan yanayin da ya samu kanshi?
O, a wajen karɓa ne ko kuwa aiki ne?
Na'am,
Eh, na fahimce
na'am,
Da kyau,
shi insha Allah.
na'am.
alhamdulillah.
To sai tambaya ta bi malam.
To, aha,
To Allah ya sa mun sani Malam Habu, Alhaji
Kuma
tambaya ta biyu.
Habu.
kamar haka na wannan iya sa a sai mashi wani abu haka ga kuɗin da aka yanke maimako a kira shi a faɗa mai haka aka sayi. Sai a ce to ku ana buƙatar ku ba da gudunmawa kuma a sa mashi wani abu sama wanda in an amsa za a raba. Shi ma irin wannan in ka ce ba za ka ansa akwai barazana, shi ma to shi ma za ka ansa ne.
Kun gane?
Wannan wannan tambaya ta biyun ya take ne Alhaji?
Na'am, kaji kana ji dama eh.
Ita kuma ta biyun.
Kamar wani ce a sai mashi wani abu haka.
Wani ya ce a sai maka wani abu.
Yawa ya turo kuɗi a sai mashi wani abu ga yadda aka sai abu, amma sai a ce ai baya ba da komai a sa wani abu sama to ya an samu amfana.
Aha.
Kun fahimta?
Eh, eh.
To shi ma in ka ce ba za ka ansa ba shi ma akwai barazanar shi ma za ka ansa ne ko za ka ce ba za ka ansa ba ne. Mala ya fahimce ni.
Eh, insha Allah mun fahimta, duk da waɗannan tambayoyin naku Ainihin kamar sun so su fita daga cikin maudu'in namu, tunda kamar sun koma a ɓangaren abin da ya shafi ahkam.
Ahsantum.
Amma dai insha Allah idan an samu lokaci Alhaji, insha Allah malam din zai ba da amsa.
Ahsantum.
Saboda na fahimci tambayoyin kuma na ma dan rubuta abin da ya sauka.
Wato ahkamu ne da suke fiqhiyya ne.
Eh, sosan gaske.
Na'am.
To Alhaji, muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai Alhaji Habu.
Alhaji yana tare da mu ko ya sauka? To alhamdulillah, Alhaji Habu kenan. Tambayoyin da guda biyu. To muna tare da bako. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko mistake na namba koko?
A kana tare da Alwilaya TV.
Na tambaya nake.
To bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Suna program ne yanzu na ke son tambaya game da taqiya.
Eh sosai, bismillah.
To abin da nake tambaya shine, misali yanzu kamar yadda yake cewa dama kamar yadda Alkur'ani ya magana akan taqiya. To shine ka san akwai wanda ko kai dan shi'a ne, in ka nuna ma ta yi taqiya dan an san kai dan shi'a ne. To shine, to ya zai zama to shi mutumin za ka iya nuna masa kai dan shi'a ne.
Ok, na fahimta.
Wato ya riga ya san kai dan shi'a ne ko?
Eh, ya san dan shi'a ne, kawai ya ce ma kai dan shi'a ne.
Na'am.
To anan me tambayar?
Eh, tambayar shi ne ina so kamar yadda ya ce taqiya tana daga tun daga yanzu har tashi alkiyama, kaga abu ne wanda yake kaga kai baka isa ka yanke wa kanka ba, tunda Alkur'ani ne ya magana.
Ok, na fahimta. To na dan fahimci tambayar ta, sai na so ce to tunda ya san dan shi'a ne zai iya zaman to kawai yayi ya nuna shi'ancin.
Aha, to insha Allah muna godiya sosan gaske. Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Idan ya zama ba kira akwai sakonnin da ke to kuma ana gaya muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Man Jamilu, barka da dare.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, ina gajiya, danganan malam ne daga Taraba.
To masha Allah, ko za a dan maimaita?
Na gajiya, a gayar mana da Hujjatul Islam Sheikh Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah, Malam Muhammad yana jin.
Muna jinjina da wannan karatu, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
Tambaya na shine kamar alwala inda ya zama na kuma zaka jagoranci sallah, akwai wasu wanda kuma idan an shafa kafa suna samun matsala, ba za su iya magana ba dai za su yi sallah amma za su shiga cikin shakku. Shin yana daga cikin babin taqiya in an shafa sai a wanke kafan ko kuma yaya? Kuma hakan ya halatta?
Sun san cewa shi dan shi'a ne?
Dama sun san wanda ke tare da su ɗan shi'a ne?
Sun san kai ɗan shi'a ne.
Na'am.
Tabbas.
Na'am.
To amma kuma alwalan yadda kai ka shafa kafa baka wanke ba, su kuma suna gudun lam'a.
Na'am.
Za su yi sallan tare da kai amma kuma suna cikin wani yanayi.
Kuma gashi wanda
To a wannan yanayin idan ka riga kuma kai za ka jagoranci sallah.
kai za ka yi limamin sallar.
Eh, na'am, da kyau, Da kyau, yayi kyau sosai. Tunda sun fahimci cewa kai dan shi'a ne,
To, insha Allah.
To to za ka iya wanke kafan saboda musu mafita ko kuma
kai shafanka.
To insha Allah malam zai ba da amsa
Na fahimci tambaya
za ka yi sallan kan
insha Allah.
Na fahimci tambaya ɗin, insha Allah.
sun ga dama su bi, sun ga dama su bari.
Na fahimci tambaya ɗin insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai.
Eh, insha Allah. To insha Allah muna godiya sosan, muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Kamar ya yanke ko?
Eh, ko baya jin mu ne ko kuma ne zai zama Assalamu alaikum. Aha, to mun rasa ainihin.
Rahmatullah. A Sheikh Muhammad Jamil.
A Malam Muhammad Al-Amin.
Kuna tare da Muhammad Al-Amin.
Malam Muhammad Al-Amin, assalamu alaikum.
Daga fadar masoya manzon Allah.
Mune muku maraba, mune muku barka Malam Muhammad Al-Amin, da fatan an wuni lafiya.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Alfarman manzon Allah, lafiya kalau.
To masha Allah.
Rayukanmu Da na iyayenmu su zama fansa ga manzon rahama.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya sa albarka a cikin wannan majalisi da ake. Allah ta'ala ya sa albarka.
Ilahi.
Amin.
Allah ta'ala kuma ya buɗe zukatan yan uwa musulmi a fahimci abin da ake so a
Amin summa amin.
Ilahi amin.
Akara makallahu Sheikh Malam Muhammad Ali da Malam Jamil, Allah ya ƙara kusanci.
Shine Almajiri. Ilahi ajibi ya Allah. Ilahi ajibi ya Allah.
Muna so mu yi amfani da wannan dama ne, akara makallahu, a gurguje mu yi ɗan tambaya. Duk da ke kun yi bayani, malam.
Allah ya sa mun sani.
Wato muna so mu san, malam, shin menene taqiya, menene asalinsa a musulunci?
Allah ya sa mun sani.
A ina ne ya halatta a yi taqiya, a ina ne zama mustahabi, a ina ne kuma ya haramta a yi taqiya din?
Na'am. Da kyau.
Malam, waɗannan su ne muke so malam ya warware mana alfarman manzon Allah.
Ahsantum.
Kasancewan ana rayuwa da yan uwa musulmi waɗanda su ba su fahimci taqiya ba, sun ɗauka taqiya munafunci. To malam, da fata ko an fahimci wannan tambaya.
Eh, akan shi ma muke ta bayani, muke ta bahasi.
Kun jero tambayoyi, mecece taqiya, a ina ta wajaba, a ina a ina ne ta haramta.
Eh, me taqiya, a ina ya kamata a yi ta da sauransu.
Eh, ina ya kamata a yi taqiya ne, kuma ina ne ya zama halal, ina ne ya zama haramun a yi taqiya.
Hukunce hukunce kenan na taqiya yanzu. Ahsantum.
Allah ta'ala ya kara wa annabi daraja.
Ilahi.
Kuma Allah ya bawa mai alfarma Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaki lafiya. Allah ya haɗa kan yan uwa musulmi na harka Islamiyya, kuma Allah ya haɗa kan yan uwa musulmi na duniya, tashi lafiya.
Muna godiya sosai.
To muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri Malam Muhammad Al-Amin, mun gode sosan gaske, da fatan kuma Allah ya amshi addu'o'i. Saƙon da na fara karantawa daga ainihin bayan ya gaishe da malam yake cewa kuma suna godiya da fatan alkhairi, sai ya ce da kuma sauran ma'aikatan Alwilaya Hausa, ya ce shine Musa Lawan Abidjan. To Malam Musa Lawan Abidjan, muna godiya sosan gaske.
To masha Allah, muna godiya, Malam Musa Lawan Abuja, Ivory Coast ko? Eh, Abidjan kenan.
Eh, Abidjan ina ga zai zama Kila dan mazaunin Najeriya, dan Najeriya mazaunin can wataƙila.
Ivory Coast.
Bayan nan akwai sako daga Malam Abdullahi Girgir Yobe, yake cewa Abdullahi Girgir salam Alwilaya TV, mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ta ga Malam Muhammad Ali da fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira tare da nisan kwana, a tashi lafiya.
Amin summa amin.
To Malam Abdullahi Girgir, muna godiya.
Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, mune muku maraba, mune muku barka da shigowa cikin wannan. Na'am. Bismillah.
To, malam ina gaisuwa.
Yawwa, muna amsawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, malam, muna gaisuwa dai.
Yawwa, muna amsawa.
Muna gaisuwa dai. To, muna dai gaishe da malam dai, kuma mun gode karatun da yake bamu. Kullum mu ba mu gajiya mu.
To masha Allah, muna
Muna jin karatu.
Ikon Allah, eh.
Muna godiya sosai.
Ne daga Ghana.
Na'am, ai, na ji murya cewa dai tabbas daga Ghana ne.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Malam Alhassan Hassan daga Ghana.
Masha Allah. Muna godiya sosai.
Na'am. Muna godiya da zumunci sosan gaske.
Kullum dai muna ji kuma abinda muke son mu ji kenan.
Allah
Karatun da muke son muna ji kenan. Kuma mun gode kuma.
Alhamdulillah.
Muna godiya sosai Alhassan, muna godiya.
To alhamdulillah, muna godiya sosai Malam Alhassan daga Ghana. A gurguje da yake sakonnin namu kada lokaci ya kure, akan kala an yi tambayoyi. Wannan bawan ke cewa salam malam, muna karuwa, Allah ta'ala ya ƙara juriya da dukkan tuhuma akan shi an ci in har za a cutar da kai kana iya rantsuwa domin kaucewa cutarwa kenan. Wato bayan yayi ce suna godiya, sai kuma yake tambaya.
Muna godiya muma.
Malam, dukkan tuhuma akan shi an ci in har za a cutar da kai kana iya rantsuwa domin kaucewa cutarwa din kenan.
Na'am. Kaman ƙa'ida ya kawo kenan shi Okay, na'am,
To shi ma dai wannan yana tambaya ne cewa shi yana tambaya ne cewa shin dukkan tuhuma akan shi an ci in har za a cutar da kai za ka iya rantsuwa akan ka kaucewa wannan.
Sosai. Abin da ya faɗa yana da muhimmanci sosai. In har za a cutar da mutum ma akan shi mu kawo. In har za a cutar da mutum ya yi rantsuwa akai, shine muke magana akai, shine taqiyya din. Za a cutar da shi sai ya rantse saboda ya zama ya kuɓuta daga wannan cutarwa din. To yanzu ya yi taqiyya ne. Dukkan kamar yadda faɗa, dukkan kuma in dai za a cutar da shi ne dan ya ba kan shi kariya. Wannan ina suna mana cewa mai girman rai.
Girman rai Allah ta'ala da mutunci wannan shi yasa ake an lura ko?
Da mutunci da kuma dukiya.
Girman rayuwar ɗan adam. Dukkan abin da gashi manzon Allah wani ya zo ya ce manzon Allah ba dan saƙon Allah ba ne ba. Manzon Allah ce in an sake tuhuman ka
Kuma bayan duniyar sahabbai a lokacin tana cewa Ammar ya kafirta.
Ka gani?
Sai annabi ya ce A'a, la, bai kafirta ba.
Ahsantum, an yi shela. Sun yi shela, ya ce in sun sake tambayan ka, ka ce ni din ka maimaita abin da suka zaki neman ka.
Abin da ka faɗa ɗin nan ka maimaita musu.
Ka gani, ka maimaita sa. Wannan haka ne in dai zai cutar da kai.
Sai kuma aya ta sauka tana ƙara ta'ayidi.
Ahsantum. Haka ne. Wannan haka ne ya gafarta malam, mun gode da tambaya kuma muna godiya da sada zumunci.
To ina ganin kila wannan ya zama saƙon ƙarshe da zan karanta saboda a samu dama ba da amsoshi.
To, labas, insha Allah. Labas.
Wannan yake cewa salam Alwilaya TV, tambaya ita ce shi ma ikon Allah kuma tambaya ce.
To labas.
Idan mutum ya je wani guri kamar gidan biki, ana sa ido a ga irin alwalar da za ka yi. To afwan da za ka dake muna da bako.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa bakon namu, muna godiya sosan gaske. A akramakallah, wannan kusan tambaya ce.
Na'am.
Mutum ya je gidan biki kuma ana sa masa ido a ga wacce irin alwala zai yi kenan, kamar akwai kishin kishin ana tunanin yana da wata aƙida ko yana kan wata mazhaba.
Na'am.
Har ma aka kai ka gaban har ma a kai ka gaba, shin za ka iya yin irin tasu? Wato za a kila kamar yadda ya kawo magana, an sa ido kuma bayan an gani kila kuma za a ɗauki labarin a yada. Shine ce za a iya kuma wani ikon Allah mace ce mata ke cewa daga Zainab Alhaji Awalu Gabarin.
To masha Allah.
To
Ina ba da shawara kamar tambayoyin nan a ɗan rubuta mana su ko da mun ba mu ida ba gaba ɗaya, to ya zama na suna a list. Ta yadda Allah ta'ala kai mu zama na gaba sai zaman to mun fara a kansu, saboda zai zama mutane suna tambaya ba a ba su amsa babu daɗi.
Ba ƙwarai kuwa.
Musamman kan maudu'u da muke bahasi akan shi muke so
Kuma musamman dama akan ware lokacin nasu ne.
Ahsantum, saboda shi.
To sai ya zama in ba ba su amsa ba goma a ce kuma lokacin nasu ne ba hikima a ciki.
sai a ɗauki wani tambayan kaga bai ba, ya kamata a rubuta su ne.
Musamman ma kan kamar kun sani lokacin namu ya zo kusan ƙarshe ƙarshe, bai fi minti ɗaya muke da shi ko kila biyu ba.
A tsara. Sosai. To, To, kun gani.
Da haka yanzu dai kamar ita wannan tunda tambayar tana da alaƙa da abin da shafi ɓangaren taƙiyya din da kuma tambayar wanda shi ma ya kira waya ya magana.
Duka ba zai yiwuwa ba ne, sai dai mu rubuta waɗansu wansu. Mun yi musu alƙawari zama na gaba zan ba da amsa.
Musamman shi ma Malam Muhammad Al-Amin da ya ce mece ce taƙiyya da sauran.
Wannan ai kaga shi ahkam ma ke tambaya.
Ga kuma tambayar da Malam Umar Badarawa ya ga kuma tambayar da Alhaji Abu ya yi.
Da wannan ta'arifi, mun yi ta'arifi a baya. Sosai. Rubuta ya kamata mu yi, kar mu manta. In Allah ya kai mu wato zama na gaba sai zamanto Mun fara da su sai mu shiga bahasi.
A fara da su. To shi kenan.
Ma'ana mu fara da tambayoyin nan sai mu shiga bahasi, haka ya kamata.
To alhamdulillah. To
Saboda ya zama da su masu tambayoyin sun gamsu da abin da ake musu bayani.
To alhamdulillah, akar makalla, to shi kenan sai dai ku yi bankwana.
Amma abin da sun ishara yanzu, wato wanda ya magana kan wannan marja'uddin da hujjatul islam, shine sun saboda shi bai da alaka da mawdu'un mu, duk da yake lokaci ya mana, amma a minti ɗaya ba dukkan wato wanda yake hujjatul islam ba ne yake a matsayin mujtahid. Saboda kenan shi ma me yake yi? Shi bi yake, shi ma muqallid ne.
Shi ma ya muqallidi ne.
Ahsantum, bin marji yake, me yake cewa marja'uddin yake shi ma.
Kuma a bisa kyakkyawan fata ko kyakkyawan zato gare shi, sanda aka yi mai tambaya idan ya bada amsa yana bada amsa ne akan cewa wane marji'i ga abin da ya ce, ko da bai ambaci sunansa ba.
Wannan shine a taƙaice. Na'am, akwai mujtahidi akan kiransa da hujjatul islam wal muslimin. Idan shi mujtahid ne, to kuma wannan bai halatta gare shi ba yayi taqlid, saboda shi mujtahid ne. Amma akwai mujtahid da ake, akwai wanda shi ba mujtahid ba ne, asasan ma ba mujtahidi ba ne, amma sai a kira shi da hujjatul islam wal muslimin, kamar yadda yanzu kawai su ne zaman to kowa ma gaya masa ake yi. Hal lura ko ita kanta wannan kalmar ta hujjatul islam wal muslimin su ake gayawa, na ta samo asali su ake gayawa tukun awwalan, sannan ma sai a zo a itlaqin ta kan. Amma yanzu kowa hujjatul islam wal muslimin, mu ma a nan da suke gaya mana mu ma ɗalibai ne, ɗalibai taqlidi muke yi da sauransu. A lura ko ɗalibai ne. Amma in mujtahid ne wanda yake ya kai matsayin ijtihadi, shi wannan bai halatta gare shi bai taqlidi da wani mai ake cewa wani marja, saboda shi mujtahid ne.
Haka yake. To alhamdulillah, kama kalla muna godiya, Allah saka da alheri.
Insha Na'am.
Masu kallon mu masu girma, saboda ƙurewar lokaci dole a nan za mu yi bankwana da ku insha Allah. Musamman waɗanda suka tambayo sai su tarbiye mu a sati mai zuwa idan Allah ya raya mu, sai ya zama malam ya fara mana da ba da amsoshi, sannan sai a ci gaba da bahasi. Da haka sai su bi mu bashi, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.